Farko dai, assalamu alaikum, domin sallama ita ce tushen zance. A gaskiya tun da na ganki na yaba da hankalinki da kamalarki. Kasantuwar wa'annan siffofi a gare ki yasa na ji wani bakon yanayi a cikin rayuwata.
Amma kamar yadda ka tare ni ka ce ka yaba da halina, yanayin natsuwata, kamalata da sauransu. Duba kalar shigar da kai. Duba askinka, kana matsayin ɗan musulmi. Askin da ku a addininmu ya haramta. In ma an ci sa'a kana sallah, to an yi arziki.
Ka ji tsoron Allah. To yanzu shin akwai daɗi ranar alkiyama 'yan uwanka ka gansu aljanna, kai kana wuta?
Amma ina da magabata, in har da gaske kake yi, ka je gidanmu ka same su ku yi magana.
Tana da wani wa shahararren ɗan ta'adda ne, shahararren ɗan daba ne, Iliya.
Nabila! Nabila! Inna! Ina yarinyar nan take? Wannan wani yaro ne na ga ya zo yana magana da malam.
Wanda ya zo neman aure na.
Iye! Lalle ya ebo ruwan dafa kansa. In ba sai na kai shi ba Allah ya kona ni kai.
Amujiyan nan mun kama, ya kake so a yi da shi ne?
Na ji na karɓu da soyayya ta kina gamsu. Kin ga na harbu na zam tamkar ya sususu.
Matar Yayana. Shirin kamfanin Ƙaura Namoda Comedian Production. Shiri mai abun al'ajabi, ban tsoro, soyayya da kuma cakwakiya.
Sadiq, akan soyayyar da nake maka har dukawa zan yi. Don Allah Sadiq, ka taimaka ka karɓi soyayya ta don Allah.
Haba anti, kar ki manta cewa ke fa matar yayana ce.
Aisha! Aisha!
Aisha, na haɗa hannuwana, ki karɓi soyayyata.
What? Haba yayana, ya za ka faɗi irin wannan kalamin? Ƙanwa ka face ni. Yaya ta fa kake aure. Don wallahi idan an ta sani da ni da kai muna cikin matsala.
Aisha, bari ki je. Ni fa ki na je nema a gidanku. Kash, sai aka samu matsala. Sai aka aura ma antinki.
Allah ina roƙonka ka mai da shi makaho, kurma, mahaukaci.
Me ke faruwa ne?
Amma fa akan mata.
Shiryawa Bangis Zamani, tsara labari Abdul Moda, ɗaukar nauyi Kamal Five Follow.
Ina abokin ka in zo kawo maka ziyara amma ka ci mafi da soyayya. To shikenan, ni na wuce.
Alhaji Adam, kai dawo ka zauna mana.
Wallahi ba zan dawo ba. Wallahi ba zan dawo ba. Gaskiya ka ringa kai ziyara. Dan duk cikin abokanan mu kai kaɗai ne wanda ba ka kai ziyara, ana complain.
Mu je restaurant mu ci abinci mu samu ka huta. Don na san yanzu ma'allim yana ofis kuma ba lallai ba ne Aisha ta girka mana abinci.
Ba da umarni from the two young talented directors, Abdul Moda Anas director. Yana nan yana nan tafe tafe.
Mai son zuciya za ya wahalta. Zamani yayi, zamani yayi, wanda ya kauce kuma shi za ya rabauta. Zamani yayi, zamani yayi, aikata alkhairi shi ya fi daidai. Zamani in ya sauya ka ji daɗi. Ita duniya budurwar wawa ce, bi ta sannu sannu garkai kauɗe. Wanda ya yo kuka wataran zai dara, wani al'amarin ne zai sa shi zumuɗi. Komai ya yi farko za ya yi ƙarshe, ki haƙuri wataran ba wataran ba. Ƙadarar rayuwa ce, komai zai sauya. Ki daina damuwa, kuka ban so ba. Zamanin nan babu tsoron Allah.
Komai in za a maka ba dan shi ba. Zamani ye, zamani ye, zamani ye, zamani ye. Zamani ye, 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 zamani ye. Zamani ye, zamani ye, zamani ye, zamani ye, zamani ye, zamani ye, zamani ye.
Zamani, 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 zamani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, lafiya?
Kin san ni da ganin ba mutumin banza ba ne. Kin san ni malamin addini ne.
To dan kana malamin addini shi yasa ya ce ku ringa tare mutane anyhow akan hanya?
Baki san abin da zo maki da shi ba. Amma alaikum
Me ka zo min da shi? Ni ma ina da abin da nake.
Ka lafiya?
Lafiya lau.
Na ji kuna ta abin ga.
Kawai ya tare ni, kawai yana gaya min wasu maganganu wanda bai dace ba. Ya zai ganni kan hanya kawai zan wuce ya tsaya yana tare ni kan hanya? Ya yi gana yi kama da masu tsayawa kan hanya ne?
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Karon kallahu, kai kuskure. Domin su mata karrama su ake yi. Kuma a matsayinka na malamin addini, a malamai sun yi magana akan sadda zuriya. Wato zubar da mutuncin baya shi aka wa gudu. Sannan akwai tsawa wadda Allah subhanahu wataala ya cikin Alkur'ani, ka karanta ka gani.
Gaskiya ne.
Sabon manzo Allah tsakanin su da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan har za ku anshi wani abu ko za ku yi magana da su, to ku sa hijabi. To kaga ba da su ake ba, da mu da bayan shi. Saboda mi? Kasancewar mace da namiji a halitta, Allah ya ce zuyyina lin nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin, abin da ka karanta ne.
Gaskiya ne.
Haka wannan kuskure a bayi irin yau domin abin da aka kallo na baya. Kuma mallamin al'umma saboda su ga ka aikata abu ko mai kyau ne, za su ce ai wanga mai kyau ne, mun ga malam yayi.
Gaskiya ne.
Wannan kuskure ne, to Allah ya kiyaye.
Allah ya bata mallam, na gode. Na gode. Allah amfana. Allah tsare gaba. Wai ka ji wai. Ba abun da zan hasa yi. Ni zai nuna mini duk abun da ya faɗa mai, ana riga na karanta. Ba abun da zan hasa yi. Kuma sai na yi.
Salamu alaikum.
Ya tafasa take a kullum.
Allah na gaji.
Aw, an dawo. Baki bari yaran suka ɗauko kayan ma.
Wallahi ban samu.
To ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Allah ya sa sa'a. Allah ya rufe asiri.
Tabbas garda mu bita. Zamani yayi, zamani yayi. Gaskiya idan ta zo to mu riƙe ta. Zamani yayi, zamani yayi. Ga wasu sun santa kuma za su guje ta. Zamani yayi, zamani yayi. Mai son zuciya za ya wahalta. Zamani yayi, zamani yayi. Wanda ya kauce kuma shi za ya rabauta. Zamani yayi, zamani yayi. Aikata alkhairi shi ya fi daidai. Zamani in ya sauya ka ji daɗi. Ita duniya budurwar wawa ce.
Bi ta sannu sannu gargai gauɗe, wanda ya yo kuka wata ran zai dara. Wani al'amari
Wanga yaro, yaro ne na gani maraya ya tona yana da aiki, shi ne sai na fara aiki domin in ya samu ya taya kai
Bayan ta maraya ne yaro ya taho ga ne. Uba na yaro, uwa ta tana gida ba ta lafiya. Shi ne ya taho yana da aiki domin ya samu ya taya taimaki mahaifiya. Kai da uban shi sai ka aje. Taimako ne. Sai ni ce kai da uban shi tun da maraya ne sai ka aje shi.
Ai taimako ne a gida.
Kai wani irin karambani ne kai? Kai kai yaro. Kai waye kai?
Sunana Ahmad. Ba ni da mahaifi sai mahaifiya. Babana ya mutu, ni ka ɗauka ɗawainiyar mamata. Shine na zo a taimaka mani in zanki aiki nan wurin.
Ka zanki aiki. Kai to ka sani. Lalle maraya ya taho. Amma ka sani duk biyan da zan maka cikin naka zan cire. In bashi.
A'a mai gida.
A'a!
Taimako ne bai.
Taimako! Kai! Na gaya maka duk abun da za a bai lalle zai zauna amma cikin kayanka.
Aro ko kasa sai ka ciro. Alaushi ne zamani.
Safiya a cikin wuni.
Tubali karkon gini. Zamani zamani zamani.
Ina matsiya ce yar gidan nan ta. Na rantse da Allah ba ki gaya mu yarki kada ta ƙara aza abinci gidan inda nake azawa. Na gaya miki wani ne na zo da miki. Don haka ga na fita rashin mutunci, na fita jagaliyanci wallahi. Ehe, dan ki ji in gaya miki.
To ke ko daga ina kika fito? Kika zo da wannan masifa cikin gida.
Yarki ta aza mun inda nake talla, yarki inda nake talla nan ta aza mun kayan sana'ar ta a nan gurin.
To dan haka kasuwa filin gidanku ne?
Na ga ai ba ƙofar gidan kuma ne bare da idan na zo ice sai na ba da biya ko? To dan hakan ga ki mata magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata bawa Allah da kake kwance, yarka na zo in yo ma wani. In tana jin magana kuka gaya mata, idan kuma ba ta ji wallahi jiki magayi da ni da ita. Na rantse da Allah dan na so in same ta a gidan.
Mama wace ce?
Yau ke bara ki ji in gaya miki. Kada in ƙara ganin kin aza sana'a ki inda nake azawa. Idan ba wallahi zan nuna miki tsantsar jagaliyanci. Kin ji na gaya miki magana. Ke dakata. Gari abu ai ban so ki dakatar da ita ba. Na so ta nuna min gajeren iskancin nata. Wallahi da ke da kayan zan sa a watso ku har gidanku. Dan hakan ga wani ne na so in miki. Kada in ƙara ganin kin aza sana'ar ki inda nake aza tarwa. Banza.
Shi lokaci baya jira.
Sai dai a jira
Uwa mai hatara.
Dukkan mu biye shi.
Shi zamani rigar aro ko kasa sai ka ciro.
Kin ga irin abubuwan da nake miki magana akan su ko? Babu hanyar da ban bi da ke ba. Kada Hadiza ta fara tallan, kada Hadiza ta fara tallan. Saboda ni gari na faru ciwo. Shi yasa kika ɗauko wannan talla kika ƙirƙira ta kin kaza mata. Yanzu kin ga ƙaramar yarinya ƴar ciki na ko kunya ta bata jiya ba har magana take nema ta gama akan ciwo. To ciwo ai ya san gidan kuwa. Bilkisu kin dai ga irin abin da nake miki gudu. Don haka ga yana da kyau in an kai muku magana ku rinƙa shi. Allah ya sauka.
Kai haƙuri.
Shi kenan na ce Allah ya sauka. Ai haƙuri ya zama dole ya zama.
Aikin da ya zo yi duniya ya kamata mu lura. A sanda ka gama naka a lokacin shi wani zai
Maraya tare da yaron mai gida amma cikin kuɗi ne. Ci gaba da aiki, ci gaba da aiki, kaji ci gaba da aiki, ci gaba da aiki.
To za a dai samu wani kaso ga gare ka ko.
Ka sama, sai dai ka sama. A cikin kasanka. Ka je ka ci gaba da abin da aka saka aka ce ba ko ba ka.
Salamu alaikum. Mama ina wuni?
Farida na ciki?
Eh, Farida na ciki. Farida.
Na'am.
Farida.
Na'am.
Farida.
Na'am.
Ki zo, Hadiza na neman ki.
Wai ke saboda tsabar rainin wayo ma ana kiran ki kina ciki kika ƙyale mutane?
To ba gashi na fito ba. Wannan kuma ko lafiya?
Farida, ina Hadiza?
Wai daga shigowa nan na tsaya ƙofar ɗaki shi ne wai tana ta kira na ban fito ba. Ni ban san me ya faru da ita ba, wai ta fita da fushi.
Kin ga ki Farida ba ki jin magana, ki je ki taro ta mana.
Haba ƙawata, dan Allah. Yanzu daga 'yan magana shi yasa kika fito kika tsaya nan? Kin sa Umma cikin gida tana ta min faɗa, dan Allah dai ki haƙuri.
Wallahi saboda kin ce Umma zan ƙyale ki, amma in ba da haka nan ba.
To na ji, na ci albarkacin Umma, dan Allah mu je.
Wallahi ciwo eh aka ya ai yara sai haƙuri. A zo mu je shago na me haka saboda Allah. Dan Allah ka taho mu je, dan Allah. Dan Allah ka taho mu je, ka san inda muke da yanzu.
Yawwa, ke zo nan. Shin ban gaya miki kada in ƙara ganin ki a gurin sana'ata ba? Ban gaya miki kada ki ƙara. Shin wai ma tukun da farin uban waye baki damar arziki sana'a inda nake zannawa?
Hadiza, wannan kuma wace ce haka?
Wannan sunanta Karimi, wurin tallan mu ɗaya da ita.
Hadiza, educated person like you zaki zo kina jin da ta kwalan ki fa. Ke, sake ta nace.
Dakata, ba da ke nake yi ba.
Sake ta nace.
Ba zan sake ta ba.
Ce ki sake ta.
Na ce maki ba zan sake ta ba.
Na ce ki sake ta.
Na ce ba zan sake.
Yaro. Kai waye kai?
Sunana Ahmad.
Ahmad, labarin da ka ba me ba cikin tausayi zaka ba da shi karɓar baya kuma. Yawa ga nan wurin. Suna Yonan ne sunana Ahmad.
Mai gidan nauri.
Ni maraya ne, ba ni da mahaifi sai mahaifiya ko mahaifiya ta tana. Action.
Kace maraya.
Eh, maraya ne.
Kai!
A bayanin ma sai an dawo baya dan gida ba ta da lafiya. Shine ni ka ɗaukar nauyinta, shine ni zo a taimaka a bani aiki wannan wurin da je ɗauki nauyinta.
Shigo Habiba. Da ƙarfi.
Da ƙarfi?
Aw, da faɗa. Ko sallama.
Ina matsiyaciyar 'yar gidan nan taku?
Sai uwarki ta hana ki, sai ki to amma.
Ke da yi ba.
Ta ni a banza.
Sake ta ba.
Na ce ki sake ta ko?
To wai me
Ki ba ta shaɗi bana.
Ku biyo haka nan sai. Kai ka yi su foul ma malam.
Ai ba ka wasu magana. Ita mutum sa kai.
Kai, kika ɗauko dutse. Allah kika ɗauko dutse.
Shegiya, wallahi ba dariya ubanki.
Wai bai san
Wallahi ban yi dariya dan Allah. Ban yi dariya ba.
Ina hita ku fito.
Akramakallahu, babana turo ya ce in zo kai mani istihara da yake za mu yi aure da ni da Biba.
Ke kuma ki zauna nan, ki zauna nan, wannan ɗan talaka yana wahal da ke. Duk garin nan babu gidan da adda gero in ba gidan ba.
To baba, tunda dai mun je dai kaga Asibiti sun ce ba wata matsala, ana iya yin aure. Ni ganin na ba sai an kuma zo wurin mai istiharan ba kai ba.
Yaro kake. Ai mu al'adar mu ta garin nan ba mu taɓa yadda mun ka saba ta ba.
Babu wata hanya, dole sai an ta wajen wannan malamin.
Taimaka malam.
Kai baka san matsalar da a cikin wannan daji ba, shi yasa ka ce a taimaka. In ka sani kai baka ce a taimaka.
Kake da suna Bari ko? Daga yanzu nan da muka magana da kai ya, ka in ƙara ganin ka ƙofar gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah gatan bawa ye, Allah gatan bawa.
What are you doing here?
To da yake garin ga an yi noma irin waken shala da irin dankali.
To yanzu wannan daji da kuke gani daga ciki muke. Mu shida muka shiga dajin nan, amma daga ni sai abokina muka dawo. Kaji ko don Allah don Annabi ku koma.
Sai aka tura su aka bar suka je wancan dajin ba tare da kowa ba.
Wannan lamari soyayya ce koko kasada.
Bari da Biba.
Aji tun da kira kira mini waƙa.
Soyayya, annamimanci, firgici, jan kunne, son maso wani tare da barkwanci. Taken shirin ya yi daidai da sunan Bari da Biba. Bari da Biba.
Kai ne Bari na Biba, ka tsaya can gabanta, duk wanda ya taɓa ta kai da shi za ku
Na tuni ni Bari na Biba ne, na tsaya gabanta, duk wanda ya taɓe ta ne da shi za mu kullata.
Kana ɗan gidan sarki, ɗan gidan mai gari, a cewa ga abu zai fi ƙarfinka. An gama, an gama.
Bari da Biba shiri ne da ya samu ingancin aiki daga ƙwararrun ma'aikatansa a ƙarƙashin kamfanin Indare da Rabo Film Production, Ƙaura Namoda a jihar Zamfara. Juriya da naci kan sanya cikar buri ga mai nema komai nisan dare. Babu lada, babu lama a hanyar da ya ɗauka ta gulma da annamimanci. So ya sa sun kasa bambance fari da baƙi, hakan ne ya jefa su a cikin tsoro da firgici a dajin mutuwa. Ƙoshin wahala yana wanzuwa ga mai son maso wani a tafarkin soyayya. Bari da Biba, Bari da Biba.
To ni saboda ka burge ni, ka san ni namiji ina waƙa.
Gaskiya ne.
Wallahi zan muku waƙa.
Shiryawa Indare da Rabo Film Production. Jagoran shiri Injiniya Aliyu Musa Ƙaura Almak. Tsarawa Bashir Ibrahim Bashin Waƙa. Ci gaban shiri Abdul Moda, mataimakin mai ba da umarni. Anas Darakta. Rubutawa da ba da umarni Malam Hussein Asnani. Bari da Biba. Bari da Biba. Yana nan tafe.
Zamani riga ne, amma wasu ba su gane ba. Mu bi a sannu ‘yan uwa, rayuwar gaba ta da tabbas.